Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Abin da ya faru da malam bayan da ya auri wata karuwa, wani labari mai cike da darasi wanda a yanzu muke ɗauke da shi bayan da malam ya auri wata karuwa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Lallai ya kamata duk wanda ya buɗe wannan bidiyon ya tsaya ya saurari bidiyon nan har ƙarshe. Tabbas babu babbar illa ga 'ya mace shine yawon karuwanci. Sai dai malam ya ba da wani labari bayan da wani malami ya auri karuwa, inda ta yi tuba taubatan nasuha, inda ta yi tuba tsakaninta da Allah bayan da ta auri malamin, inda ta yi masa dukkan abubuwan da take yi a waje bayan da ta aure shi, ta ninka abin da take yi a cikin gidanta. Sai dai ana nan ana nan tana farantawa malam, malam ya ɓulɓul. Daga bisani Allah ya karɓi. Bara dai ku ji cikakken labarin daga bakin malami. Tabbas wannan labarin akwai darasi a cikinsa. Ku tsaya kuma ku ji abin da malam ya faɗa. Ga abin da ya faɗa ɗin, ku saurara.
Na ba ku kisa wani malami ba wanda wata ta zo ta shiga islamiyarsa, da ta shiga islamiyarsa kullum ta fi kowace mace zuwa da wuri, ga hijabinta ga niƙabinta har ƙasa, kuma take zuwa da wuri ta share makarantar, ta koma gefe ta zauna. In ana karatu sai ga ta fi kowace mace nutsuwa da mai da hankali akan karatun da yawan tambayoyi. Sai ce a bincika masa, wai wannan mata aure ce ko bazawara ce ko budurwa ce? Sai mata suka tuntube ta, ce ita bazawara ce. Ce to wannan da gani mutuniyar kirki ce, tana tambaya tana kuka, tana tambaya tana neman ƙarin bayani, ga nutsuwa ga hankali. Sai kira, sai ya ce to da Allah ya mata magana, malam yana so ya zo su tattauna. Dan malam ya ce masa gaskiya malam ba zai yi ba, ba zai yi ba, ni ba aure na zo ba, ni na zo in koyi addini ne, na yi abubuwa da yawa a baya marasa kyau, kuma kai ma an ka ji su ba za ka aure ni ba. Ta ce kai mafi muni ma na yi karuwanci, kaga shine mafi muni ga mace. Saboda haka ni ba zan yi aure ba yanzu, neman kawai Allah ya min gafara, ya yafe min abin da ne a baya nake nema kawai. Malam ya ce to ai mu ma duk mun yi laifuka iri iri, wani ma wataƙila ya yi shirka da ta fara ki muni, saboda haka wannan ba zai hana ki aure ba, kar ki karya zuciyarki. Malam dai shawo kanta ta yadda za ta aure shi. Aka je duk aka yi gwaje-gwaje, lafiyar talau, malam ya aure ta. Tunda malam ya aure ta, malam sai ta juya wannan dabarun nata na da wadda ta yi amfani da su a da, sai ta yi amfani da su a cikin aure. Ta yi wa malam wanki, ta yi wa malam wanka, ta taje wa malam gashi, ta yi masa aski, ta yi masa guga, ta yi wa malam guga, ta goge masa takalminsa. Malam ya daina zuwa wajen aski, ta take masa aski, ita take masa guga, ita take masa wanki, ta gyara gemun nan, duk gemun nan da yake kakkarewa. Aga malam sai ƙara kyau yake. Malam ana tafa a haka, ga kwana sallah, ga kula da ba inda take zuwa, ba kawa ba kowa. Sai da ta samu ciki sai Allah ya mata rasuwa. Shine malam ya zo ya dinga kuka, dinga kuka akan rasuwarta. Ya je kan kabarinta bayan an mata jana'iza, ya tsaya yana ta kuka yana, ni ne shaida ki a gaban Allah, kin yi kyakkyawan tuba, kin yi aure na gaskiya, kin riƙe mijinki da kyau, Allah sa ki aljanna firdaus. Yanzu ko malam yana so ya samu irinta. Idan ya je in ya ga wata mai nutsuwa, isa aka bisa musu ki aka ce bazawara ce, ya sai ce an ɗan taɓa karuwanci. Yace a'udhu billah, a'udhu billah, mala a'udhu billah. Yace a'a, wai aka tuba. Wai yana ga wannan halin da wannan ɗabi'ar ba kowace mace ce take iya haɗa addini da kuma kula da miji. Sai ga addini ba kula. Wata an ce an taɓa yin wani malami a wata ƙasa, shi da ya tashi wa'azi sai ya je gidan karuwai.
Aka ce ga malam a gidan karuwai. Ije za a gudu, ya ce a ku tsaya. Na zo ne in koya muku yadda ake sallah da kuma tsarki, wankan janaba da wankan haila. Sai kowace ta zauna, tunda bai zo ya hana karuwanci ba yanzu. Suka zauna ya musu bayani, to duk karuwancin da za ku yi lokacin sallah ya don girman Allah ku dinga yin sallah. Kuma kun yi karuwancin, don Allah ku dinga yin wanka na janaba. Kuma don Allah in kuna al'ada ka ai karuwanci da ku, ku bari sai ta ɗauki. Iya abin da na zo in koya muku kenan, in ba ku gane ba ku yi tambaya. Suka zauna suka ji, suka ce eh to malam gaskiya ne, eh kuma wannan ya kamata a kula da sallah kam. Ashe ba su gane ba, sallar ce za ta hana karuwancin. Sallar ce. Suka ce to shikenan malamin ma ce kuma alƙawarin wannan. Suka ce mun yi alƙawari. Ce to shikenan. Wallahi malamin mamaki, suna faɗa a tarihinsa, a lokacin da yake sai da kusan karuwai 2000 suka daina karuwanci sakamakon irin nasa nau'in wa'azin. Kuma sai wata ta zo da kanta, to malam baka ce mana kuma bayan sallar ta shige ta, ce malam baka mana bayani akan abin da muke ba, shi kuma mun san dai ba kyau, to amma sai ce ai ba a zo, wato kin gano ba kyau kenan. To wallahi malam da wallahi, to ke me yasa ki ma abin tun farko? Wata ta ce rashin gata, wata ta ce gata, wata ta ce maraici, wata ta ce mutuwa aure. Sai ce to yanzu kenan tun kin gano ba kyau, nawa kika tara da shi, nawa ne a akawun ɗinki? To wallahi malam ko kwabo na cin abinci ma wani ma ya zo bashi yake yi sai ya tara. To shikenan, yanzu in aka yi miki wata hanya za ki samu wani abu da zai riƙe ki ko da bai kai wancan da yake samu ba, za ki bari? Ta ce eh. Ce to dama muna da ma'aikata ta koyar da ɗinki da saƙa, gobe ki tafi can ki je a koya miki saƙa, in kin gama za mu baki keke kyauta ki dinga yin sana'a. Mu kuma abin da kika yi sana'ar, kika yi saƙa ko kuka yi ɗinkin, mu kuma za mu dinga siya muna kaiwa kasuwa. Muna da kamfanin da zai zo isara a gurin ki dan kar ki rasa wanda za ki siyarwa. Ba na ba ku kisa wani malami ba. Kun san mu Hausawa, ko mu ce al'ummar mu tana da wani abu guda uku, har yanzu ina jin haushin abin nan. Na ɗaya, duk wanda ya taɓa yin saɓo a baya tuba, to ba za a manta da wannan saɓon ba. Wata ran sai an masa gori da shi. Kai da ba yana yaro ya shaye shaye ba, ba ya yi daba ba, ba ya taɓa sata akuya unguwarmu ba, ba ya taɓa ko ya zama babban malami ko babban shugaba ko ɗan siyasa ko duk abin da ka taɓa zama, sai an zo an maka wannan tonan sililin a baya. Ko ba yi? To kun kuma kan musulunta, wanda ya musulunta shi ma ya zo a ce tubabbe ne fa. Wata rama ba shi ne tubabban ba, babansa ne tubabban, ko babansa ne ya tuba. Tuba kuma daraja ce, kima ce. Sahabban manzo Allah duka tuba suka yi. Ba duk ba haife su a musulunci ba, wannan da muke cewa radiyallahu anhu, Abubakar, Umar, Usman, duka Ali, duka waɗannan sahabban da manyan da ƴan aljannan da waye da waɗanda suka yi Badar, suka yi Uhudu, duk zuwa suka karɓi musulunci. Amma sai a mutum gori wai ya musulunta, ana masa gori. Ai tubabbe ne. Ko a ce babansa tubabbe ne, ai tubabbu ne. Ka ce a ai kakansa ma tubabbe ne. Tuban ya zama laifi. To sannan na uku, kabila. Jiya da ka kai ga darajarka, ga kimarka, da mutuncinka, da addininka, da takawakan, an tashi lata sai a ce kabila ne. Wallahi ana gurbata, wallahi kabila ne. Haka ce wani kayi laifi har da wani sirrantawa. Wallahi ai baka sani ba, wallahi ai kabila ne. Allah muna da gyara sosai. Wai an cuce ka kenan, har da wani ɗan sirrantawa, ai kabila ne. A kabila ne, eh shi kenan. Ba an rushe ka kenan. Kuma shi ma fa kabila ne. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Kai ma kabila ne, Bahaushe kabila ne, Yoruba kabila ne, Inyamuri kabila ne, Fulatani kabila ne, Kanuri, duk kowa ma Allah ya ce dukkan ku kabilu ne.
Amma kawai kai sai ka ware kanka, kalli wani ka ce masa wai kabila, kabila Balarabe, kabila Bahaushe, kabila kaza. Amma kawai mutum ya raina ma wai sai ya ce wai kai kabila ne. To kabilan kai kai wa kanka. Allah ne ya rarraba mu, ya zuba mu a yankuna, kabilu, iyaye, gurin zama, launi, ƙasa, yare, duka waɗannan. Wa min ayati khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Halittar sama da ƙasa da bambancin yarenku da launin fatar ku, Allah ya ce aya ce. Idan kaga kana wasa da ayar Allah.
To wannan kenan, kun dai ji bayanin malam bayan da ya ba da labari game da malamin da ya auri wata karuwa. Shin me za ku ce game da wannan labarin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.